هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin da ma waɗanda ke sauraronmu ta kafafe daban-daban na yaɗa bayani, ne muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Lahadi, 7 ga watan Jumada Saniya, a Rabi'u Saniya ko? Hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗewa da mu, ya sake dawowa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na Lahadi, wanda insha Allahu ta'ala yau shine zama na 23, kuma karatu na 23, kaset na 23 a cikin tafsirin Suratul Isra. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Har yau muna cikin tafsirin aya ta 3, zuriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura.
Muna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Muna cikin bayanin wannan ayar muka gutsuro wani ɓangare na tarihi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, domin mu iya samun damar fahimtar abin da ayar ke son ta karantar da mu. To muna cikin bayanin irin yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya tsayu cikin al'umma Yana kira dare da rana. Har ya shekara 950 yana wa'azi, amma al'ummar da yake wa'azi ba su karɓa wa'azin ba. Don haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kai kuka zuwa ga Allah. Yana mai kai kuka ga Allah cewa ya yi wa'azi lokaci bayan lokaci. Ya yi wa'azi dare lokacin dare, sa'annan ya yi wa'azi lokacin yini, ya yi wa'azi kowane irin lokaci, amma mutane ba su karɓa mishi ba. Kamar yadda yake a Suratul Nuh, Allah maɗaukakin sarki ke cewa ƙala rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ƙala ya ce rabbi ya Ubangiji inni da autu qaumi laylan wa nahara. Alle tabbas ni na kira al'umma lailan, na kira al'umma ta laila a lokacin dare wa naharan da kuma lokacin yini. Babu wani lokaci da zai shuɗe face Annabi Nuhu ya kira al'umma ya yi musu wa'azi a cikin wannan lokacin. Amma maimakon su karɓa, sai suka yi hali na ‘yan adam, wanda shine da yawa daga cikin mutane suke yi a yau. Ana wa'azi kamar ba a yi. A yi musu wa'azi lokacin safiya, a yi musu wa'azi lokacin rana, a yi musu wa'azi lokacin marece, a yi musu da daddare kai har cikin dare. Suna ji amma kuma kamar ba a yi. Babu abin da yake furfura na daga miyagun ayyukansu. Don haka Annabi Nuhu ya ce falam yazidhum du'a'i illa firara. Ya ce ya Ubangiji, dukkanin kiran nan da na shekarar 950 ina yi musu dare da rana, to kirana bai ƙara musu komai ba illa firara face guje ma gaskiya. Kullu aka waye gari mai muke a ga sauƙi, barna ƙaruwa take yi, kamar yadda muke gani a wannan zamani. Malamai ga sunan sun yawaita ko'ina, wa'azi ake yi dare da rana, amma kuma ɓarna kullun sabuwa ake ƙirƙirowa. Wanda ya mutu shekara 50 da suka wuce, idan ya tashi yau, wallahi sai ya rantsi da Allah ma ba al'ummar da ya mutu a cikinta ba ne, cewa wata al'umma ce ta daban. Wanda ya mutu shekara 50 a birnin Sokoto ko kuma a birnin Kano ko a Kaduna ko a Kebbi ko a ina, musamman nan arewacin Najeriya, inda ma yau a duniya ake muna shaida da cewa muna cikin wurare waɗanda sun fi kowane wuri riƙo ga addini a cikin duniya. To mu da ma ke ciki irin wannan gurin mai irin wannan shaidar, wanda ya mutu shekara 50 yanzu idan ka tayar da shi ya ga irin ayyuka na ɓarna da ake yi, zai fasa kuka ya ce a'a, ba arewacin Najeriya da ya sani ba ce. Don haka wa'azi ake, amma wa'azin bai ƙara ma mutane komai illa firaran, face gudu da kuma ƙin gaskiya. Kullum mutane sai ƙara guje ma gaskiya suke, suna ƙaurace mata. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ci gaba da kai kuka zuwa ga Ubangiji, ya ce wa inni kullama da autuhum.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Ya ce wa inni kullama da autuhum, kuma lalle ni duk lokacin da na kire su, a duk lokacin da na tarar da su na yi musu wa'azi, litaghfira lahum, domin ka gafarta musu, su daina aikata ayyukan ɓarnar da suke yi, su yi imani na gaskiya domin ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, su riƙa toshewa domin kada su ji abin da nake faɗi. Wastaghshaw siyabahum, sa'annan kuma sai su riƙa sa tufafinsu suna lulluɓe kansu. Kaga ƙarin toshewa kenan ko? Kaga ba su ji kuma sa'annan ma an toshe ko ba su ko gani. Ba su jin wa'azin, sa'annan ko ba su maganin mai wa'azin. Wa asaru, ya ce ya Allah sun doge akan barna, wastakbaru istikbara, kuma sun yi girman kai, dukkanin girman kai. Menene girman kai? Shine kin gaskiya. Bi ma'ana sun ƙi gaskiya, dukkanin ƙin gaskiya. Annabi Nuhu ya ci gaba da kai kuka dai har yau zuwa ga Ubangiji, yace summa inni da autuhum jihara.
ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
Yace sa'an nan ya Ubangiji inni da autuhum jihara, lalle ni na kira su bayyane, suna a cikin kasuwanni in je in kira su, yi musu wa'azi, kamar yadda annabi ya yi ma al'umma. Babu inda ake wani taro face annabi ya ribauci wannan taron, ya ji ya haɗu da mutane, ya tsayu ya yi musu wa'azi. Annabi yakan taka dutse cikin garin Makka ya kama kira al'umma ta ya sabaha, ya kira su su zo, ya ce lalle ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku daga Ubangijin talikai. Amma wannan bai sa su gaskata shi ba, bai sa su tsaya su yi tunani mai kyau ba, kullum sai guje ma gaskiya kawai suke yi. Don haka shi ma annabi ya haɗu da irin wannan. Al'ada ce ta mai wa'azi. Duk lokacin da ka tashi kana karantar da al'umma gaskiya fa dole sai ka haɗu da haka. Kun ga gashi annabi Nuhu ya haɗu da nashi ko? Annabi Ibrahim ya haɗu da nashi. Domin shi cewa ma aka yi a jefa shi cikin wuta ko? Sa'an nan annabi Musa ya haɗu da nashi. Domin cewa suka yi ma ba su imani, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Sai sun ga Allah fili da fili. Annabi Isa ya ga nashi domin yunƙurin kashe shi suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo ya ga nashi. Idan kai saurari gare shi saboda ƙarfin da kuma nauyin da ke ga Alƙur'ani da kuma ƙarfin hujja, idan mutum ya zo ya saurara sai ya yi imani. Don haka ba su saurari, su ma rufe kunnuwansu suke yi, har ma su nema wasu wasici cewa kada ku saurari Muhammad, duk inda yake wa'azi kada ku saurara.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Waɗanda suka kafurci suka riƙa wasici, an naɗa su su tsaya bayan gari, dukkan wasu manyan hanyoyin da ake shigowa garin Makka. Da kadun faru garin Makka sai a tare ka, a ce wani karkatacce na nan cikin garin Makka yana kiran mutane zuwa ga wani addini karkatacce, don haka kada ka yi saurari gare shi. La tasma'u li hadha alquran, kada ku yi saurari ga wannan alqur'ani, wal fihi, ku ta shewa, ku ta wasa cikin alqur'ani, yana karatu ku ta shewa, ku ta kuwa, kada ku bari ku saurara. Haka ake ma mutane wasici tun gabanin su shigo gari. Ana cewa mai sihiri ne, mawaƙi ne, boka ne, mahaukaci ne, wani iri ne, wani iri ne, haka suke ta yi don su hana mutane ga yin imani. Walgau fihi la'allakum taglibun, idan kuka yi wannan wasar, kuka yi ta shewa, kuna ta kuwace kuwace, to tabbas ni za ku rinjaye shi. Dole in yayi yayi ba a karɓa ba, ya gaji ya daina ko? Su a nasu tunanin kenan. Don haka annabi Nuhu ya ce inni da autuhum jihara, na kira su bayyane, summa inni alantu lahum, sa'annan na bayyana musu, wa asrartu lahum israra, kuma na sirranta musu da awa dukkanin sirrantawa. A cin ma gida ai maka sallama ka fito, ai maka wa'azi ka A koma wancan gidan, haka yake biye su suna ƙaryatawa. Har ya shekara 950 bai samu kowa ba face mutane 'yan ƙalilan. Ba mamaki mutane ne da za ka iya sa yatsunka ka lissafi su. Su kaɗai ne ya samu waɗanda suka yi imani suka gaskata ga da'awar shi cikin shekara 950. Ashe kai mai wa'azi, idan ka yi ta wa'azi ba a karɓa maka ba, to kada ka ɗauka cewa kai ka fara. A kana da salaf, kana da magabata cikin yin hakan. Annabi Nuhu ya yi, ba a karɓa mishi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma a cikin wani hadisi yake cewa yinin kiyama wani manzon ma zai zo ba kowa tare da shi in ba mutum biyu ba. Duk iya rayuwar shi bai samu waɗanda suka yi imani ba sai mutum biyu, ko manzo ne daga Allah. To balle kai da malami ne kurum mai karantarwa. Don haka kada ka ƙosa, kuma kada ka yi fushi, kada ka gaji. Ko da al'umma sun ƙaryata ka, ci gaba da karantarwa. Kana sauke nauyi ne wanda yake a kanka. Idan kai musu da'awa ba su karɓa maka ba, ba cutar da kai rashin karɓawarsu. A rashin yin da'awa shi ke cuta maka. La yadurrukum man dalla.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusukum, ku dai ku tsare kawunan ku ci gaba da bin Allah, sa'an nan ku ci gaba da yin wa'azi, kamar yadda hadisi ya fassara wannan ayar. Hadisi yana a al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, a farkon al-Musnad cikin Musnad Abi Bakrin As-Siddiq, cewa la yadurrukum man dalla idh hadaytum. Idan dai kun tashi kun yi wa'azi, to man dalla, duk wanda ya ɓaci ya ƙi karɓar wa'azi, la yadurrukum, bai cutar da ku. Don haka Annabi Nuhu ya yi ta wa'azi har shekara 950. To dama sunna ce ta annabawa su yi ta wa'azi ba a karɓawa. Har ma a Suratu Yusuf aya ta 110, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa manzannin za su yi ta wa'azi, su yi ta wa'azi, hatta izastai asar rusulu.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا، وظنوا أنهم قد كذبوا، جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce manzannin za su yi ta wa'azi hatta izastai asar rusul, har sai manzanni fa sun ɗebe rai, har sai sun ɗebe tsammanin cewa za a gaskata su. Wa zannu annahum qad kuzibu, har ma sun tabbatar da cewa lallai an ce ƙarya suke yi, ba a gaskata su ba. Saƙon da suke faɗi duniya ta ƙi gaskatawa, duniya ta ce ƙarya suke yi. Ja'ahum nasruna, sai kwatsam nasarar mu ta zo musu. Haka al'amarin Allah yake, har sai ka fara ɗibi tsammani cewa anya wa'azin nan da nake yi za a gaskata ni, sai kwatsam Allah ya kawo nasara, sai kaga buɗi ya zo daga Allah. To haka al'amari yake. Don haka sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, ba a gaskatawa. In ma ka ga masu gaskatawa, ba manyan gari ba ne ko? Kullum za ka ga talakawa ne suke gaskatawa. Kamar yadda yake a hadisi Hirakal, hadisi ne mai tsawo a farkon littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannaf, cewa shin waɗanne ne suke biye da Annabi Muhammad? Wani babban basarake ne na duniya, kamar yau a ce shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Ko shugaban ƙasar Amerika ko shugaban ƙasar Faransa ya zo yana tambaya. To kamar haka ne a wannan lokaci. Tambaya yake, su wane ne suke bin Muhammad? Shin manyan mutane ne ko kuma raunana? Sai aka ba shi amsa da cewa raunana su suke biye da Annabi Muhammad. Sai ce to hum atba'ur rusul, ya ce ai su ne suke biye, suke bin manzanni da dai. Akwai wani ba Yahudi, wani philosopher da ake kira Karl Marx, shi ma ya faɗi haka. Ya ce ai addini lalura ce ta talakawa ko? To zaka ga manyan gari sun ƙika, suna faɗa da da'awarka, suna faɗa da karantarwarka. Karantarwa ba ta samun karɓuwa a ko'ina face ga talakawa. To kada ka damu, yana a sura ta 100, yana a aya ta 111, suratul Shu'ara.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Waɗannan mutanen sun faɗa ma Annabi Nuhu cewa anu'minu laka, idza mu yi imani da kai, mu gaskata ka, wata ba akal arzaluna, alhali wulaƙantaccen mutane talakawa su suke binka. Za mu dawo daidai da talakawa wulaƙantacci mu riƙa gaskata ka? Suka ce haihatan haihatan, su kan ba za su gaskata shi ba. Duk da haka Annabi Nuhu bai fasa wa'azi ba, ya ci gaba da wa'azi tare da cutarwa ta dare da ta rana wadda ake mishi, da ƙaryatawa, kowane irin nau'in ƙaryatawa, har sai da fa al'amarin Allah ya sauko gare shi, Allah ya sanar da shi, kamar yadda yake a suratu Hud aya ta 36: wa uhiya ila Nuhin.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa uhiya ila Nuhin, sai aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, annahu lan yu'mina min qaumika, cewa babu wanda zai koma yin imani cikin al'ummarka. Lan ta kore yin imanin nan ga abin da ake fuskanta. Ba wanda zai koma yin imani illa man qad amana, face wanda daman yayi imani. Wato waɗannan mutanen, cikin magabaci na ilimin Ubangiji, ya riga ya san da cewa ya halicce su shaƙiye waɗanda ba su da rabo. Duk wa'azin da za a yi musu, da za a ba Annabi Nuhu shekara 100,000 ya ne musu wa'azi, a rayar da su shekarun nan 100,000 ba za su yi imani ba. Da za a saukar da mala'iku su sauko, wallahi ba za su yi imani ba. Da za a gwada musu wuta, a gwada musu aljanna, a gwada musu yinin kiyama, ba za su yi imani ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗannan da kalmar azaba ta Ubangijinka ta tabbatu gare su, Allah ya riga ya rubuta su a cikin ‘yan wuta. To la yu'minuna, ba su yin imani, walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko kowace irin aya ta zo musu. Da za a gwada musu yinin kiyama su gan shi, wallahi ba za su yi imani ba. Domin ku al'ummar Annabi Musa, Yahudawa, ai sun ji zancen Allah ko? Da suka ji zancen Allah da kunnuwansu, da yake ba su da rabo, mai suka ce? Ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce ba mu yi imani da kai har sai mun ga Allah fili da fili. Nan Allah ya sako musu tsawa, suka faɗi suka mutu. Bayan sun mutu aka tayar da su daga mutuwa, kuma suka ce ba za su yi imani ba. To kaga wanda bai da rabo ba yadda za ka yi da shi. Kai dai aikinka shine wa'azi. Fa zakkir innama anta muzakkir. Kai mai wa'azi ne kurum.
Lasta alaihim bi musaitir, kai baka zamo mai tankwasawa gare su ba, ba da ƙarfi da yaji za ka sa mutane su yi imani ba. Iyakacin ka je ka ci gaba da wa'azi, kana tunatarwa, kuma kana mai kwaɗayi ga al'umma na su gane gaskiya, kamar yadda annabi ya kasance mai kwaɗayi ga al'umma. Annabi kuka yake yi yana faɗin, ya Ubangiji, al'ummata, al'ummata. Sai kullum gori ne al'umma su gane gaskiya domin su kuɓuta. Amma kuma ba a aiko ka kana mai tankwasa mutane da ƙarfi cewa sai su yi imani ba. Don haka Allah ya baiwa annabi Nuhu labari cewa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ba wanda zai koma imani cikin al'ummar ka face wanda daman can yayi imani. Ba haka fala tabta isbi ma kanu yaf'alun, kada kai bakin ciki ga abin da suka zamo suna aikatawa, marar rabo ne, ka fita batunsu. To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ma annabi Nuhu cewa ba su imani, to tunda ba su imani, menene amfanin su? Ko menene amfanin a ci gaba da musu wa'azi? To wannan lokacin sun cancanci a musu mummunar addu'a na cewa Allah ya halakar da su. Amma kai a yau baka cancanci ka yi manaka waɗanda kake ma wa'azi mummunar addu'a ba, saboda baka da ilimi cewa suna yin imani ko ba su yi. Da Allah zai saukan maka wahayi a ce ba su imani, to sai kai musu addu'a, tunda ba su imani za su rayu ne suna shirka ga Allah, to Allah ya halakar da su, ƙasa ta huta ko? Fa naka tunda baka da wannan ilimin, bai halatta da kayi wa'azi kai wa'azi mutane ba su yi imani ba, kawai sai ka ɗaga hannu ka ce za ka fara yi musu mummunar addu'a. Allah bai bar wannan ƙofar buɗe ba ma sai da ya karantar da mu cikin wasu ayoyi daban-daban abin da ke nuna muna da kuma hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ke nuna muna haramci na mutum ya al'adantu da zaran yayi wa'azi ba a karɓa ba, sai ta bakar addu'a: Allah ka halaka wani, Allah ka nakasa wani, Allah ka zubo mu wani musiba nau'i kaza, Allah ka zubo nau'i kaza na musiba a gari kaza. Da ya je ga gari an koro shi wurin wa'azi an ki karɓa, sai ya fara yi musu mummunar addu'a. Gashi shi annabi idan aka yi mishi haka addu'a yake, ya Allah ka shiryar da waɗannan mutane. Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, a Sahih Kutubil Musannafa, wanda wani sahabi daga cikin sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam da ake kira Abu Tufail, wata rana ya tarar da annabi ya ce, ya Rasulullahi, ka aike ni domin in karantarwa zuwa ga ƙabilar Daus, amma inna Daus qad abad, cewa wannan ƙabilar ta Daus tabbas ta ƙi ta karɓi wannan gaskiyar wadda ka aike ni in karantar da su. Annabi na ji haka sai annabi ya riƙa tankwafe hannun rigashi. Mutane na ganin haka sai suka fara faɗi a halakatin Dausu, yau ƙabilar Daus ta halaka, yau mutanen ƙasar Yemen ƙabilar Daus sun halaka. Annabi zai musu mummunar addu'a. Annabi na tankwafe hannun rigashi sai ɗaga hannu, ana jiran ya ce, ya Allah ka narko musiba da bala'i akan ƙabilar Daus. Sai aka ji annabi na cewa, Allahumma hadi Dausan wa ati bihim, ya Allah ka shiryar da ƙabilar Daus sannan ka zo min da su. Sai gashi ko lokaci bai tsala ba sai da ƙabilar Daus suka yi tawaga sun musulunta, suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam suna waɗanda suka musulunta. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Mutanen da suka ƙi shi, maimaki ya musu mummunar addu'a, kyakkyawa yake musu. Akwai ma inda lamari ya tsananta har annabi ya kai ga yin mummunar addu'a. Shin ya lamarin ya kasance?
Muna da hadisi a Sahihu Muslim, hadisi na 1791. Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3002. Sunanu Ibn Majah, hadisi na 427. Daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Anas yake ba da labari cewa lamma kana yawmu Uhudin, sa'ad da yinin yaƙin Uhud ya kasance, an gwabza yaƙi, an gwabza yaƙi, wanda daga ƙarshe musulmi ba su yi nasara ba. Aka kashe musulmi masu yawa suka yi shahada, aka jimma da yawa daga cikin rauni. To cikin waɗanda aka jimma rauni a cikin yaƙin akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusirat raba'iyatu, ya kasance an karye haure Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen jifa, an bugi, an jefi hauren Annabi har ya kai ga karyewa yana fitar da jini. Wa shujja, kuma aima Annabi rutsi kan Annabi na zubar da jini, har Annabi ya kasance ma bai iya sallah tsaye, zaune yake sallah saboda irin raunin da aka ji mishi. Faja'ala yaslutu dama anhu, ya kasance yana sa hannu yana share jini kamar yadda kake share zufa, haka yake share jini daga ainihin jikin shi. Waya kulu, yana cewa kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahum, yaya al'umma za su kukuta waɗanda suka yi ma annabinsu rutsi, wa kasaru raba'iyatahu, kuma suka karya hauren shi, wa huwa yad'uhum ila Allah ta'ala, alhalin kasancewar bai musu laifin komai ba, yana kiran su ne kurum zuwa ga bauta ma Allah madaukakin sarki. Annabi yana haka, sai Annabi ya ambaci wasu mutum huɗu daga cikin waɗanda suka wa musulmi ta'adi a wannan lokacin. Ya ce, ya Allah ka kama su, Allahumma alaika bi fulanin, ya Allah ka kama wane, wa fulanin da wane, ya Allah ka kama su, wa fulanin da wane. Ya ambace su su huɗu, wanda cikinsu akwai Abu Sufyan, daga cikinsu akwai irin su Abu Jahal, ba Abu Jahal ba, akwai irin su Ikrima bin Abi Jahal da manyan kafirai. Ya ce, ya Allah ka kama su. Annabi ya musu mummunar addu'a, Allah ka la'ane su, Allah ka kama su. Annabi bai rufe baki ne ba sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya, laisa laka min al'amri shay'un.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya kai Annabi Muhammad, laisa laka min al'amri shay'un, babu wani abu na al'amarin yadda Allah zai yi da bayan shi, ba wani abu daga ciki wanda yake hannunka. Aw ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu nan gaba su yi musulunci, aw ya azibahum, ko ya bar su su mutu da kafirci gobe kiyama ya yi musu azaba, to ba al'amarinka ba ne. Allah bai dora maka wannan ba, kai da awa kake yi. Kada ka yi mummunar addu'a gare su, fa innahum zalimun, su dai azzalimai ne, sun yi zalunci. To amma kuma Allah yana iya gafarta musu. Sai gashi biyu daga cikin su Allah ya gafarta musu, sun musulunta. Ko musuluncin su yayi kyau, suna cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har Annabi ya kasance na alfahari da su. Don haka dan nan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ashe ba al'ada ce mai kyau ba mutum ya kasance yana mummunar addu'a ga waɗanda yake mawa'azi. Haka ma muna da wasu ruwayoyi daban-daban. Lokacin da aka yaƙi aka karya haƙura Annabi, aka yi mishi rotsi, wasu sahabbai sun iske Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda al'amarin ya yi musu tsanani.
Yadda sahabi ke son annabi ya ga jini na zuba ga jikin annabi. Sahabi da ke cewa ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatud dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin, shine zai iya kallon ana zubar da jinin annabi. Babu uwa wadda ɗanta zai mutu ta jira daɗi irin wanda sahabbai suke ji lokacin da suke ganin jinin annabi na zuba. Don haka lokacin da aka yi ma annabi wannan rutsen, shaqqa zalika ala ashabihi shaqqan shadida, abin ya tsanantu, ya yi tsanani ga sahabban annabi, tsanani mai girma, tsanani mai yawa. Wa qalu law da'awta alaihim, suka ce ya kai annabi Muhammad, ina ma a ce kai musu mummunar addu'a, daga hannu ka ce Allah ka halaka su, Allah ka kife su, Allah ka nakasa su. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube su ya ce inni lam ub'as la'ana, ya ce wallahi ni ba a aiko ni ina mai yawan la'anan mutane ba, walakin ni bu'istu da'iyan wa rahama, ya ce sai dai ni an aiko ni ina mai kiran mutane kuma ina rahama gare su. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ya ce ya Allah ka gafarta ma al'ummata domin ko ba su sani ba ne. Wannan hadisi yana a Sahihu Muslim, hadisi na 2599. Sannan Imamul Bukhari ya zo da shi a Adabul Mufrad, hadisi na 321. Abu Ya'la ya zo da shi a Musnad nashi, hadisi na 6174. Annabi na cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Har ma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wallahi ya tabbatar da annabi yana kwaikwayo ne da wani annabi daga cikin annabawa. Yace gashi sun yi mishi rotsi, suna ma annabi sowa, suna ma annabi wulakanci. Ba mamaki yana nuni ne ga abin da ya faru ga annabi a ƙasar Ta'if ko? Ya kira su ga addini amma ba su ji ba. Aka tara yara suka riƙa jifar annabi. Kaga ko kare yara suka biyo suna jifa, ya ka gani? Tunda yara ba hankali ke gare su ba. Suna watsa ƙasa, suna sowa, suna jifa, har sai da ƙafafuwa annabi suka rine da jini. Annabi ya juyo ya fuskanta garin Makka cikin baƙin ciki. Yana akan hanya, Allah ya aiko mala'ikin duwar watsu tare da mala'ika Jibril. Annabi yana cikin tsananin baƙin ciki. Yace falam astafiq, ban farfado ba, fa iza ana bi qarni sa'alib, sai ga ni kwatsam ashe har na kawo wani guri da ake kira qarnu sa'alib. Yace sai na daga kaina, fa iza ana bi sahabatin tazulluni, sai ga wani girgije Allah ya wakilta, girgije yana mini inuwa. Fa iza fihi Jibril, ina ƙara duba haka sai niga cikin wannan girgijen mala'ika Jibril yana zaune a ciki. Mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad, inna Allaha arsalani ilaika, Allah ya aiko ni zuwa gare ka, wa ma'i malakul jibal, tare da ni akwai mala'iki wanda yake kula da duwar wasu. Allah ya ce ya ga wulaƙancin da mutanen Makka suka yi ma, ka zo Ɗa'ifa domin ka samu mafaka gare su, kuma ya ga wulaƙancin da mutanen Ɗa'ifa suka yi maka. Don haka ka hori mala'ikin duwar wasu nan a ɗauki dutse a kife mutanen Makka, a ɗauki wani dutse a kife mutanen Madina su mutu gaba, Ɗa'ifa su mutu gabaki ɗaya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta ma al'ummata, ba su sani ba ne, da sun san ni manzo ne da ba za su yi mini haka ba. Yace don haka ya Allah a ƙyale su, ba mamaki in ba su bauta maka ba, cikin tsatsansu a samu wasu jama'a waɗanda za su zo nan gaba zan su bauta maka. Mala'ika Jibril ya ga irin hankulin annabi ya ce laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufar rahima. Tabbas Allah da ya sanya maka suna ra'ufur rahimun yayi gaskiya.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsananin tausayi ne da rahama. Kada ka mai da hankali ga hadisai waɗanda aka cewa Annabi ya yi wasu al'umma kunuti, ya nemi musu roƙo na mugunyar addu'a, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin gazwatu Ahzab ya ce shagaluna anis salatil wusta mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. Kada wannan ya ɗibe ka. An fahimci wannan? Abinda ake so gare ka, idan kai wa'azi, kai wa'azi ba a karɓa ba, ka ci gaba da haƙuri, kana yi ma al'umma addu'a na cewa Allah ya sa su gane, ba wai mummunar addu'a ba. To anan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi kira dai iya kira, har gashi ya samu saƙo daga Allah cewa fa lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, ko ya samu wannan statement cewa babu mai koma ya imani. To tunda ya samu wannan, sai ga cewa ya samu garanti na ya musu mummunar addu'a. Allah madaukakin sarki ya ce wa qala Nuhun rabbi la tazar alal ardi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qala Nuhun, don haka sai Annabi Nuhu ya ce tunda dai ba mai musulunta cikinsu, za a ke musu wa'azi ne ba su musulunta, suna ta saba maka ya Allah, ba su da wani amfani. Don haka rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ya Ubangiji, kada ka rage a bisa doron ƙasa wani mai zaman gida daga cikin kafirai. Kada ka rage kowa daga cikinsu, ya Allah, ka halakar da su gabaki ɗayansu. Innaka in tazarhum, lalle ya kai Ubangiji, in ka bar su, yudillu ibadaka, za su ci gaba da batar da bayinka ne, su ne maka shirka, kuma Allah kai baka son shirka. Sannan suna ƙoƙarin su batar da waɗanda suka rigaya suka shirya, kuma Allah baka so a yi haka. Wala yalidu, ko ba su haifuwar kowa, ka faɗa mini ya Allah, illa fajiran kafara, face fajiri wanda yake kuma mai yawan kafirci. Ashe ko da ka san mutum zai mutu yana kafiri, to bai halatta kai mai mummunar addu'a ba, sai in ka san ko bai haihuwar kowa sai kafiri. Wala yalidu illa fajiran kafara, ba su haihuwar kowa face fajiri mai yawan kafirci. Don haka ya Allah, ka darkaki su. A Suratul Safat Allah madaukakin sarki ya ce wala qad nadana.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
Wa najjaynahu.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wala qad nadana Nuhu, tabbas Annabi Nuhu ya kire mu, fala ni'mal mujibun, kuma madalla da mu masu karbawa. Bi ma'ana wannan addu'ar ta Annabi Nuhu Allah ya karɓa ta. Allah ya ce madalla da masu karbawa. Allah ya karɓa addu'ar Annabi Nuhu. Yace wa najjaynahu, muka tsirar da Annabi Nuhu, wa ahlahu, da iyali ne, minal karbil azim, daga bakin ciki wanda yake mai girma. Domin mai wa'azi a duk lokacin da yake kira ba a karbawa, tabbas ne zai shiga cikin damuwa. Yau da gobe abin zai zama mai bakin ciki wanda yake mai girma. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen zamani masu da'awa malamai zukatansu za su riƙa narkewa a cikin ƙirazansu kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa, saboda mummunan aikin da suke gani amma ba su iya gyarawa. To idan ya kasance ka san gaskiya kaga ana saba mata, Ko ba ka iya gyarawa, za ka shiga damuwa da baƙin ciki. To haka Annabi Nuhu da jama'a ta yi suke zaune cikin baƙin ciki da damuwa. Shekara 950 ana ta wa'azi, amma an ƙi karɓawa kuma an ƙi gyarawa. Don haka a Suratu Shu'ara Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Nuhu ya ce, ƙala rabbi inna qaumi.
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Annabi Nuhu ya ce, rabbi inna qaumi kazzabun, lalle al'ummata sun ƙaryata. Don haka faftah baini wa bainahum, kai hukunci tsakanina da su, ka yanke hukunci tsakanina da su, fathan, iyakacin yanke hukunci. Wa najjini, ka tsirar da ni, wa mamma iya, da waɗanda suke tare da ni, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Don haka wannan ita ce addu'ar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Yana roƙon Allah ya tsirar da shi da kuma waɗanda suka yi imani. Waɗanda ba su yi imani ba ga baki ɗaya, yana roƙo Allah ya halakar da su, domin a daina yin shirka bisa doron ƙasa, duniya ta sake dawowa kamar yadda take farko bisa ga tauhidi. To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa wannan addu'a, sai Allah ya gwada ma Annabi Nuhu irin siffar yadda za a halakar da waɗannan mutanen. Domin Allah yana da hanyoyi na halakarwa daban-daban. Akwai al'ummomin da aka halakar da iska ko? Akwai al'ummomin da aka halakar da duwar wasu, aka riƙa jefo su da wasu irin duwar wasu daga sama. Akwai al'ummar da aka kife ko? Aka ɗauki ƙasanta aka mai suwa sama, aka kife wannan al'ummar. Allah ya kawo hanyoyi na halakarwa daban-daban. Wasu girgizan ƙasa aka yi musu, wasu kuma cikin ruwa aka halakar da su, kamar Fir'auna da jama'a shi ko? Don haka Allah yana da hanyoyi daban-daban na halakar da waɗanda suke saba mishi. To sai Allah ya zaɓi hanyar da zai halakar da kafuran lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za a halakar da su ne cikin ruwa. Don haka Annabi Nuhu ya riƙi jirgin ruwa, wanda duk wanda ya shiga wannan jirgin ruwan tare da Annabi Nuhu zai kuɓuta, wanda bai shiga ba kuma duk inda ya shiga a doron ƙasa zai halaka. A Suratu Hud Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wasna'il fulka.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Nuhu, wasna'il fulka, ka ƙera jirgin ruwa, bi a'yunina, akan idanuwanmu, ka tsaya ka ƙera jirgin ruwa, alhalin muna kallon abin da kake yi, wa wahayina, kuma kana aikin ne da wahayinmu. Allah zai riƙa faɗa mishi sakata ko kaza guri kaza, ana mishi wahayi ga yadda ake son ya ƙera wannan jirgin. Haka kuma Annabi Nuhu ya ci gaba da ƙera jirgin. Jirgi ne wanda yake mai matuƙar girman gaske. Akwai wani kufan jirgi wanda har wannan zamanin namu akwai shi, wanda suke cewa shine jirgin Annabi Nuhu, wanda zai yi magana akan shi insha Allah ta'ala. Wanda idan muka ɗauki wannan sample, duk da yake ba na ce shine jirgin Annabi Nuhu ba, to amma dai mu ɗauki wannan akan babin misali, za mu ga jirgi ne wanda yake ya lunka masallacin nan linkin ba linkin wajen girma. Babban jirgi ne matuƙar girma. To haka Annabi Nuhu ya ɗauki tsawon lokaci yana gina wannan jirgin. Allah ya ce idan halakarwa ta zo, to wala tuqatibni fil ladzina zalamu, kada kai mini zance na neman afuwa da neman rangwami da neman tausayawa kan waɗannan da suka Yi zalunci. Ko da cikin iyalinka akwai wanda bibi ne ba, to kada ka yi min magana ka ce a yafe ma wani, ko kuma wane ya baka tausayi, ko wane menene ko menene, kada ka yi min magana. Da halakarwar ta zo, za a halakar da su ne kurum. Allah ya ce innahum mughraqun, lalle su abin nutsarwa ne, za a nutsar da su su mutu cikin ruwa. Daga cikin mutuwa mafi tsanani, mafi ciwo, akwai mutuwa cikin ruwa, akwai mutuwa cikin wuta, akwai mutuwa wajen haihuwa, akwai mutuwa da ciwon ciki, akwai wanda bango zai faɗo ya taushe. To ire-iren waɗannan mutuwoyin sai Allah ya sanya su shahada ga musulmi ko? Idan musulmi ya mutu cikin ɗaya daga cikin waɗannan, ya kasance shahada gare shi. Don haka ma ita wadda ta mutu wajen haihuwa, Annabi ya ce ainihin kiyama wannan ɗan nata zai tashi cikin taron kiyama, ya riƙa zazzagayawa, ya janye wannan, ya janye wancan, ya jaye wannan, ya jaye wannan, sai ya zo kicibis da ita. Sa'annan sai ya sa cibin nan nashi. Dama da cibi take ba shi abinci can cikin ciki ko? Ɗa yana samun abinci ne cikin cikin uwa ta hanyar cibi. Wannan cibi shine bakin shi. To tunda ta nan ta ba shi abinci, shi kuma ta nan zai bata aljanna. Don haka zai sa cibin nan sai ya laulayo ta, ya riƙo ta da shi, sai ya jawo ta tinkis tinkis cikin kiyama, ana ta kallo, ina an kai, yaya ya ake ciki? Sai ya ja ta, sai ya kai ƙofar aljanna, ya ƙwanƙwasa: Nenewa ne, wa ke tare da kai? Mahaifiyata ce. Ya aka yi halan? Ta mutu wajen haihuwa ta ne. Sai ya buɗe ƙofa, sai ta shige. Da haka wanda duk ta mutu wajen haihuwa, ai ke mata murna, ma dama dai ta mutu akan imani. To Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi labarin za a halakar da su halakarwa mai wahala cikin ruwa. Don haka ya kera jirgin ruwa. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wayas na'ul fulka.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wayas na'ul fulka, Annabi Nuhu ya ci gaba da kera jirgin. Ya sassaƙo katako nan, ya ɗauko nan, ya haɗa wannan, ya buga kusa nan, ya yi menene ne, yana dai ta ƙoƙarin ƙera wannan jirgin. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk lokacin da manya masu faɗi a ji a cikin al'ummar shi suka shuɗe gare shi, sai su riƙa mishi izgili. A'a, kuma Nuhu manzancin ya ƙiya, yanzu an koma kafinta. To da ya fi ma ‘yan tun can farko kafintancin kai, da ba a san iya abin da ka yi ba, da yanzu ka tara wani abu. Amma ga ka cikin talauci shekara 950 kana wahal da kanka. Sai a fashe da dariya, a tuntsire da dariya. Ƙala, Annabi Nuhu ya ce, in taskharu minna, in kai muna izgili a yau, to fa inna naskharu minkum, nan gaba mu ma za mu yi muku izgilin, kama taskharuna, kamar yadda kuka yi wanga izgilin. Mu ma nan gaba ai akwai ranan ramuwa, akwai ranar ƙin dillanci, mu ma akwai lokacin da za mu rama. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ci gaba da ƙera jirgin. Bayan ya kammala ƙera jirgin, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi alama. Da wannan alaman ta zo, to lokaci halakarwa yayi. Aka ɗauki zamani zaune ga jirgi, mutane dariya suke yi. Nuhu, ka ƙera jirgi cikin irin wannan gurin, ina ruwa suke? Garin da ba ruwa, ko menene amfanin wannan jirgin? Akwai milamilai dubbai tsakanin inda Annabi Nuhu ya ƙera jirgin da inda ruwa suke. Suka ce, daɗa ba mu sani ba ko tafiya zai yi akan tudu, amma ba mu sani ba ko Ubangijinka ƙila zai sa ya tafiya akan tudu. Muna nan dai muna kallo. Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda yake a Suratul Mu'minun,
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah madaukakin sarki ya ce fa auhayna ilaihi an isna'il fulka, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuh cewa ka kera jirgin ruwa bi a ayyunina, ka kera shi akan idanuwan mu wa wahayina da kuma wahayin mu. To wani lokaci ne za a shige shi? Allah ya ce to fa iza jaa amruna, idan al'amarin mu ya zo na halakar wasu, lokaci yayi da za mu halakar da su, to akwai alama tanda za ta riƙa bubbugowa da ruwa, wa fara tannur, tanda ta riƙa bubbugowa da ruwa, wa fara tannur, tanda ta riƙa bubbugowa da ruwa. Bi ma'ana alama ita ce tanda ta riƙa bubbugowa da ruwa ko? Wasu malamai suka ce wannan at-tannur ba tanda ake nufi ba. Abdullahi da Abbas ya ce ainul hindi, ya ce wani marmaro na a Hindu wanda ya kafe, idan ka ga wannan marmaron ya fara bubbugowa da ruwa to lokaci yayi. Imam Al-Amiru Sha'abi ya ce ainun bil Kufa, ya ce wani marmaro ne a Kufa cikin Iraki, idan ka ga wannan marmaron ya fara bubbugowa da ruwa to ka shirya, lokaci yayi na halakar da wannan al'umma. Imamu Qatada ya ce a'a, ainun bil jazira, wani marmaro na a jaziratul Arab, ya ce idan ka ga wannan marmaron ya fara bubbugowa da ruwa to ka shirya. Haka dai malamai suka yi ta maganganunsu daban-daban. To wannan mafi kyan fassara shine garin ƙasa ce wadda take busasshiya. To amma idan ya fara ganin cewa ruwa suna ɓuɓɓugowa ƙasa a hankali a hankali, gari na koma kori, ruwa na ɓuɓɓugowa ba ta sama suke zubowa ba, ƙasa tana komawa kamar ƙasar da take marmaru, kamar ƙasa ta lambu haka, inda ruwa suke ɓuɓɓugowa, har ya kai ga tanda na bisa wuta ana dahuwan masa ma sai ga ruwa na ɓuɓɓugowa cikinta. Saboda garin ko ina ruwa na, gari ya fara koma, mutane na ta farin ciki, a'a mu kai yanzu ƙasar mu ta gyaru, za mu fara noma. Wata rana ana haka kwatsam sai aka ga tanda tana bisa wuta, sai aka ga ruwa na ɓuɓɓugowa. Kaga al'amari ne wanda ya saba ma al'ada ko? Ruwa da wuta su haɗu. To Allah ya ce da kaga wannan to lokaci yayi, fasluk fiha min kullin zawjaini, ka shigar cikin wannan jirgin naka daga kowace irin halitta, ka shigar da zawjaini, mace da namiji. Haka kuma aka yi, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya shigar da nau'i biyu, mace da namiji, na kowace irin dabba cikin wannan jirgin nashi, wanda har aka samu dai hadisai ga sunan Isra'iliya daban-daban ko? Akwai hadisi mursali wanda Zaidu dan Aslam ya ruwaito daga baban shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabi Nuhu ya sa kowace dabba cikin jirgi. Kaga al'umma za su yi ta kallo suna izgile ko? Da ɗan Nuhu don an ga gari ya jiƙe haka za a shiga jirgin, to muna nan muna jiran da jirgi zai tafiya bisa tudu. Za mu ga yadda jirgin ruwa zai tafiya bisa tudu. To lokacin da ya shigar da kowace dabba fi safina cikin jirgin ruwa, wai sai jama'a waɗanda suke ciki suka ce wa kaifa natma'innu, ya za mu natsu cikin wannan jirgin? Au kaifa tatma'innul mawashi, ko kuma ya dabbobinmu Na gida, awakinmu da shanunmu da raƙumanmu za su samu natsuwa. Wa ma'ana al'asadu, alhalin tare da mu akwai zaki. A inda duk zaki yake, waɗannan dabbobin za su zauna razane ko? Musamman ga zaki ciki, ga kura ciki, ga kaza ciki, ga kaza ciki, ga maciji, ga menene. To da suka kai ƙara, sai wai Annabi Nuhu sai ya ɗaga hannu ya kai ma Allah ƙara. Fasallatallahu alaihi alhuma, sai Allah ya sallada zazzaɓi ga zaki, sai zaki ya faɗi bai da lahiya. Fakanat awwalal huma nazalat alal ardi, sai wannan zazzaɓin da zaki yayi ya zamo zazzaɓi na farko da aka fara yi bisa doron ƙasa. To zaki na can na zazzaɓi, don haka ko dabbobi duk sun samu natsuwa. Ana haka sai suka ga ɓera na yawo. Summa shakawul fa'ara, sai suka kai ƙara game da ɓera. To ga ɓera fa can na yawo, ya kai Annabi Nuhu. Faƙalul fuwaisaka tufsidu alaina ta'amana wa mata'ana, suka ce fa ɓera fa fasiki ne, mabarnaci ne, zai ɓata mana kayayyakinmu da abin tutanmu. Fa ahwallahu ila al-asadi, wai sai Allah yayi wahayi zuwa ga zaki. Fa a ɗasa, sai zaki yayi atishawa. Yana yin atishawa, fa kharajatil hirra sai minhu, sai musa ta faɗo ciki. Yana atishawa sai kyanwa ko mage, mu kuma da sakwatanci Hausan kware ko Musa. Yana atishawa sai Musa an kaji ta bib ta fito cikin hancin zaki. Shi ne asalin Musa. Ganin haka fataqabba'atil fa'ara, sai bera ya jeje ɓoye, ya samu guri ya laɓe. An gane? To ɓoye wanda shi kenan sai aka samu natsuwa. Yanzu an huta daga sharrin bera ko? Don haka sai aka yi tafiya lafiya har aka ƙare. Shi dai zaki na nan na zazzaɓi, shi ko bera na callaɓe saboda kyanwa tana nan tana biɗa. Sai aka samu zaman lafiya. To wannan hadisi ne wanda yake da'ifi, yana daga cikin Isra'iliyat. Ibn Asakir ya zo da shi a littafin shi na Tarihu Madinati Dimashq. Ya zo da shi da alfaz daban-daban, hadisin da'ifi ne a mujallar na 26 shafi na 198. To hadisin da'ifi ne domin Ibn Asakir a cikin wannan littafin nashi na Tarihu Madinati Dimashq, wanda kusan volume ɗaya har volume 80 da wani abu ne. To ya zo da kwashe-kwashe gaskiya masu yawa. Akwai hadisai waɗanda dai sai dai a ce Allah ya sauwaka. An fahimci wannan. Haka ma Ibn Abi Hatim ya zo da wannan hadisin daga baban shi a cikin tafsirul Qur'anil Azim. Akwai tafsirin da ake kira tafsirin Ibn Abi Hatim. Mai karatun tafsirin Ibn Kasir zai ga Ibn Kasir yana yawan ambaton shi, yana cikin masu yin tafsiri bil ma'thur. To shi ma ya zo da wannan hadisin, shi ba dai hadisin mursali ne tun tashin farko, tun daga irsali da ifi ne ko? Sannan tare da cewa ma yana daga cikin Isra'iliyat, wannan laisa min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar an fahimci wannan. So bisa ga wannan dai Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya saku waɗanne irin dabbobi cikin jirgi, wanda insha Allahu ta'ala a nan za mu kwana. Sai wani sati za mu yi tafsirin ma Asabar, kuma za mu yi Lahadi in Allah ya yarda. Sai mu ji yadda aka zauna cikin jirgin, mu ji yadda harkar jirgin ta kasance, mu ji har inda aka kai ga tafiyar da sauransu. Sannan mu ji yadda abin yake da alaƙa da Yahudawan yau, da ma aya ta gaba, wannan yaƙin da ake na Isra'ila da Falasɗin, kuma za mu taɓo bayani mai tsawo ciki, mu ji yadda yake da alaƙa da tafsirin waɗannan ayoyin waɗanda muke yi insha Allahu ta'ala, da abin da ya tashi daga wannan yaƙin na Falasɗin har ya cimma lokacin fitowar Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar, da abin da ya shafi Yajuju da Majuju, duka za mu ji insha Allahu ta'ala. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu lada, kuma ya ba mu iko aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta muna, kuma ya sanar da mu gyara, ya ba mu ikon gyarawa.
Masu taimako addinin Musulunci duk inda suke, muna roƙo Allah ya taimaka musu. Akwai waɗanda suka yi tsaye wajen ganin tafsirin nan ya ci gaba. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka musu. Ya Allah, ka san su, ba sai mun faɗi su ba. Wasunsu sun turo saƙunansu daban-daban ta hanyar account da muka tura, wasu kuma sun ba suwa ga hannu, ga sunan dai daban-daban. Ya Allah, ka san buƙatocinsu, Allah ka biya musu buƙatocinsu. Allah ka biya musu buƙatocinsu. Ma Allah ka ƙara azurta su, ka sa ma dukiyarsu albarka, ka sa ma iyalinsu albarka. Allah ka gafarta ma iyayensu da ƴan uwansu da ƴaƴansu da duk wani nasu wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma dukkanin musulmi baki ɗaya waɗanda suke raye da ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka sa aljanna firdausi ce makomanmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin garuruwanmu. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah, matsatsi da muke ciki da yunwa, ya Allah kai muna maganinsu. Ya Allah ka kawo muna buɗi. Allah ka kawo muna ɗauki. Allah ka kawo muna ɗauki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.